Kenan daɗa. To kamar yadda na fara faɗa daga farko cewa wata ne na musiba dangane da abin da ya shafi iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da yake musiba da ta sami gidan Annabi Muhammad a wannan wata ɗin ta yo tushe, a gani ko, daga abin da ya shafi wasu abubuwa da suka faru, musamman abin da ya shafi warware a wulaya da manzon Allah ya ɗora mutane akan al'amarin Imam Ali. Ko bari mana a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa la'natullahi da'ima ala a'daihim min al-awwalin wal akhirin. Da yake na ɗora akan karatun tafsiri ne, to kar a ji karatu babu auziya a ce kai ka gaba ba auziya. To ana kalla wannan. To sai zaman tana cewa bayan manzon Allah ya yi wasici da cewa ga wanda za a ba a bayansa kuma ba da umarninsa ba da faɗin Allah madaukin sarki, sai wasu abubuwa suka faru. To kuma abubuwan suka zo duk suka buwayi jama'a. Na farko dai babban bala'in an fara shahadantar da Fatimatu Zahra ne salamullahi alaiha. Wannan abin da ya fara jawowa kenan. A gani shahidin farko a warware wala'ar amirul mu'minina shine dan Imam Ali Muhsin na cikin Sayyida Zahra, wanda aka tattaka ta yana ciki suka kashe shi a ciki, haka taibarinsa ya zama shahidi. Da jinyan wannan na nasa tun da bayan ta yi barinsa shi ita kanta an karya mata kashin haƙarƙarinta na awaza, ya karye a wajen wannan takawa. Kuma da shi haka ta yi ta fama ta gama kwanakin da yake tsakanin ita da manzon Allah ta bi shi akan wannan warware wasici da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi. To sai zaman tana cewa tafiya tafiya tafiya, duk wani bala'i da ya faru har aka zo kadiyar abin da ya shafi Abi Abdullahi Hussein salamullahi alai. To akwai abubuwa da a ciki a dunkule, amma za mu ɗauko irin yadda manzon Allah ya yi wasici da cewa Imamu na Ali za a bi a bayansa. Tunda bara na san lokacin da za a fara zaman Ashura mun yi magana, in ne mutum zai ɗauki zaman mu na baya, mun yi magana yadda manzon Allah ya faɗa lokacin da zai yi wafati dangane da abin da ya shafi alaƙar shi da Ali. To yanzu za mu yi batun lokacin shahadar Imam Ali alaihi salatu wassalam. Shi ma ya yi batun wannan al'amari na Muharram, abin da zai shafi Imam Husaini, kuma yawa ‘ya'yansa ɗaya bayan ɗayansu wanda ba ‘ya'yan Sayyida Zahara ba wasici akan sai Imam Husaini cewa kar su sake su rabu da ‘ya'yan Aula da Fatima, kar su ja da su, kar kuma su yaye musu baya duk tsanani, domin komun wuya komun daɗi, kar su kwaye musu baya. To shine za mu ɗauki wannan ɗan batu mu duba. Yake ce mana an Habibi bini Amru qala dakhaltu ala amiril mu'minin alayhi salatu Ali bin Abi Talib alayhi salam ba'da ma darabahu Ibn Muljam. Yace wata rana na shiga wajen amirul mu'minin Abi Talib bayan Ibn Muljam la'anatullahi alaihi ya sare shi. Fa halla an jirahatihi, sai Imam Ali ya warware ciwon wannan da aka sare shi, sai ya buɗe wajen, sai na gani. Fa qultu, sai ya ce, sai na ce ya amirul mu'minin, ma jirhuka hadha bi shay'in, wannan mummunan ciwo, wannan irin rauni da aka yi ma, da wani bala'i yayi kama, ciwon yayi girma ya Ali. Wa ma bika min ba'sin, da tsananin ciwon da kake fama da shi wannan na wannan sara, ban taɓa ganin bala'i, ban taɓa ganin masifa irin wannan ba, in ji Habibu bin Amru yake cewa da Imam Ali. Da Imam Ali ya buɗe masa wajen ciwon ya gani. Fa qala li Habibu, sai ya ce, sai Imam Ali alaihi salatu ya ce da ni, ya Habibu, ya kai Habibu, ana wallahi mufariqukum sa'a, ya ce wallahi nan da ɗan lokaci zan bar ku yau, ma'ana yau zan rabu da ku, yanzu zan rabu da ku. Lokacin da yake masa magana ya ce yanzu zan rabu da ku, ma'ana zan yi shahada. Qala fa bakaitu inda zalika, Habibu ya ce sai na fashe da kuka lokacin da amirul mu'minin ya gaya min haka. Wa bakar Ummu Kulsum, Ummu Kulsum ita ma ta fashe da kuka. Wa kana qa'idatun indahu, tana zaune kusa da Imam Ali. Fa qala laha, sai ya ce mata, ma a yabkiki ya bunyati, menene ya saki kuka yake yata? Fa qalat, abin nan, zakartu ya abati annaka tufariquna, ko zakarta ya abati, babanmu ka ce annaka tufariquna, zaka tafi ka mu a sa'a yanzu. Fa bakaitu, shine ya sa ni kuka. Fa qala laha, sai ya ce mata, Ya bune ce yake yaca la tabki ba wallahi law tarina ma yara abuki. Yace ina kake mun kuka? Na rantse da Allah, law tarina ma yara abuki, da kin ga abin da babanki ya gani, ka gani ko ma baka yi da baki min kuka ba, da kin mun murna, da kin ga abin da na gani. Qala habibi, habibi ya ce, fa qultu, sai nace masa, man ladhi tara ya amiral mu'minin, ya amiral mu'minin, me ka gani wanda inda mun gani zai hana mu kukan rabuwa da kai, sai dai mu maka murna? Fa qala Imam Ali sai ya ce, ya habibu, ara mala'ikata samawati wan nabiyina, na ga mala'ikun sararin samaniya da annabawa kaco kaf, ba'dhum fi athar ba'din, ɗaya bayan ɗaya, wuqufan ila an yaltaquni, sun yi sahu suna so mu haɗu, suna so su haɗu da ni. Sun yi sahu sun zo tarbata da mala'iku da annabawa, na gansu ga sunan jere sun yi sahu sun zo tarata. Wa hadha akhi Muhammad, ya ce kuma ka ga dan uwana nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama jalisun indi, gashi kusa da ni zanne yanzu, kuma ba mai ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Imam Ali shi shi kadai, tunda ya zo ya fara shiga duniyar da annabin yake yanzu, ya bar duniyar mutane, amma yana magana da duniya, ya ce ga Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yanzu aka zaune da ni, shi yasa nake gaya maka ni dan gata ne, a yi min murna, in ji Imam Ali. Akadim ya ce fa ya kuli, suna cewa da ni akadim akadim, ga annabi Muhammad kusa da ni, ya ce to to ya Ali, to ya Ali, fa inna amamaka khairan mimma anta fihi, gaba gare ka alherin abin da ya fi maka alherin inda kake zaune shine ka to inda za ka zo ya fi maka alheri. Yana cikin 'ya'yansa ba, ga Hassan, ga Husaini, ga Sayyida Zainab, ga iyali, amma manzo Allah yake cewa wanda za ka samu sun fi wanda za ka baro, inda za ka tarar ni'imar da za ka riga ta fi wadda. To ina ma wace ni'ima ce Imam Ali yake a cikinta a zamanin da kowa shi yake zagi, kowa shi yake zagi, duk inda ka zaga Imam Ali ake zagi, iya gidan nan nasa yake ne, ƴaƴansa ma ba su tsira da a zage su ba, duk inda sai kaɗa bayansa kuma ma aka daɗe anai. Har Imam Hassan wata da yake magana akan wahada, ya ce muhimmanci wahada ya sa nake zuwa, yake gaya mutane saboda tsabar muhimmancin wahada a wajen Allah da wajen Annabi da wajen a'imma, ya ce wannan ya sa nake zuwa masallacin da limamin kullum sai ya yi huɗu ba ya wa kakana ƙarya, ya la'anci babana da babata da ni, amma nake zuwa in shiga masallacin da ni yake sallah kullum saboda haɗa kan al'umma kan koma gefe. Ku duba ku gani irin wayannan abubuwa Imamu Hassan alaihi salam yake faɗa. To sai manzo Allah yake cewa alherin da zaka tare yafi inda zaka zo, yafi inda zaka baro. Ka gani ko? Yace abin nan, sai Imam Ali ya ce ajarakumullahu ayyuhal mu'minuna, ya ce Allah ya girmama ladan ku ya ku mu'minai. Wa yake faɗin wannan magana? Imamu Ali alaihi salatu wassalam. Jarabawa da za a shiga ta rashin Imamu Ali da bakin cikin da za a faɗa ciki, sai Imam Ali yake cewa ajarakumullahu ayyuhal mu'minun, Allah ya girmama ladan ku ya ku mu'minai. Ta thumma abin nan tazayada wuluji sammi fi jasadihi ash-sharif, sannan sai ƙarfin ciwon wannan gubar ta jikin takobin da aka sare shi sai ta motsa, haka kuma da ke in ta motsa masa sai ya suma, sai an fashe da kuka duk gidan. Can sai a ji Imam Ali ya farfado ya ambaci Allah, sai ya tsora a inda maganar da ya tsaya. Ku duba ku gani fa, yana bayani da jama'a, idan ciwon ya motsa Imam Ali ya suma, in ya farfado kuma bai manta gabar da ya tsaya ba. Ku duba ku gani irin wannan ma'ajis na abin da ya shafi jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine yake cewa hatta nazarna ila qadamaihi, har sai da muka dubi digadigan Imam Ali, wa qadihi marrata, gaba ɗayansa sun yi jajazur saboda ratsawar gubar jikin takobin da aka sare shi da ita jami'an gaba ɗaya. Yace fakabira zalika alaina, hakan yayi mana tsanani, muka shiga mummunan hali. Wa ai wa abinan wa ayasna minhu, sai muka tsaya tsammanin wannan dai zuman daga ita Imam Ali ba zai ƙara farkowa bai mana magana. Summa arada alaihi al-ma'kul, sai aka kawo Imam Ali abin da zai ci, wal mashrub, da abin sha, fa aba, Imam Ali ya ƙiya karɓa ya ci, ya ƙiya karɓa ya sha. Wa nazarna ila shafatai, sai muka kalli leɓansa guda biyu, wa huma yakhtalijani bi dhikrillah, kawai suna abin nan gigibta da juna, suna motsi da ambatan Allah kawai. Imam Ali zikrillahi kawai yake. Waja'ala abin da ya shafi jabinaihi ya jabinaihi yarshafu arqan, goshinsa take yayyafar gumi daidai lokacin nan, sai goshinsa ta zama tana yayyafar gumi. Faqala abin nan, ya bani ya bunayya inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawa wa huwa yamsahu, Imam Ali yana goge gumin. Faqala lahu ibn al-hanafiya, Muhammad ibn al-Hanafiya shi ma na cikin ayan Imam Ali, sai ya ce da Imam Ali, araka yamsahu jabinaka, nace na ga kana shafe, tamsahu jabinaka, kana shafe goshinka da gumi. Faqala, sai Imam Ali ya ce masa, ya bunayya, kai dana, inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi, ni na ji manzon Allah kiran amincin Allah ya tabbata a gaishe da iyalan tsarkaka, ya kuli yana cewa innal mu'mina, haƙiƙa mumini, idza nazala bihi al-maut, in lokacin mutuwarsa ya zo, ya ce arraqa jabinuhu, goshinsa za ta yi gumi, wasa kana aninahu, sannan lumfashinsa zai kwanta, thumma nada auladuhu. Lokacin da ya gaya masa haka, kaga wannan ya alamta masa alamun mutuwa ne. Yace na goshin ka yana gumi kana gogewa. Yace eh, ni na ji manzon Allah ya ce in duk mumini in lokacin rasuwarsa ya goshin zai dinga gumi kaman haka. An lura? To shine sai Imam Ali da ya gaya wa Ibn Hanafiya wannan magana, ya ce fanada ahlahu, sai ya kirawo abin da ya shafi iyalansa, auladahu, ƴaƴansa gaba ɗaya, sai kira su kulluhum gaba ɗaya, bi asma'ihim, ɗaya bayan ɗaya faɗi sunan kowa. Fanada auladahu kullahum, ya kirawo ƴaƴansa gaba ɗayansu, bi asma'ihim, da sunansu, saghiran wa kabiran, yaro da babba. Imam Ali, ina wani, ina wani, ina wani, wana zo, duk suka zo, wahidan ba da wahid, ɗaya bayan ɗaya. Waja'ala a yuwaddi'uhum, sai yake musu ban kwana su duka. Wa yaqulu, yana cewa Allahu khalifati alaikum, Allah ne wakilina, Allah ne halifana a cikin ku, kar ku samu damuwa. A gani ko, astaudi'ukum Allah, ina hada ku da Allah. Wahum yabkuna, dukkanin ƴaƴan nasa suna kuka. Faqala lahu al-Hasan, Imam Hasan alayhi salam sai ya ce da Imam Ali a wannan lokaci, ya abati, ya babana, ma da aka ila hadha, me yasa, me ya jawo ka tattara mu kake mana wannan bankwana? Faqala lahu, sai ya ce, ya buni, ya kai ɗana, inni ra'aitu jaddaka, na ga kakanka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi manami, na ga kakanka a cikin bacci na. Ka gani ko, abin nan, qabala hadhihi ka'ina baliya, kafin wannan saran da aka yi mini, shine ka'inatul baliya, wannan baliya da ta kasance, ya ce na ga kakanka a cikin bacci. Fa shakautu ilaihi ma ana fihi min at-tadalluli wal adha, sai na kai masa kukan halin da nake ciki, an kaskantar da ni, an cutar da ni. Yana cikin kaskanci, an saka shi a bigire, mummunan bigire, ana jifansa da maganganun da bai da alaka da su, bai da alaka da su. To irin wannan abu yana damunsa. Na farko haƙƙinsa an danne, shine da haƙƙin juya al'umma an danne, sannan kuma an masa sharri ma an ce shi ba ma musulmi ba ne kwata kwata, gaba ɗaya ba musulmi ba ne ba. Kai, wannan sunna ta yi gwari, ta yi gauri da yawa. Wannan abin har ya dami Imam Ali. Kaga ashe dole ne bayan Allah ya zama tana cewa in ka gansa a kwatankwacin irin wannan hali na Imam Ali, ya zama mutum ya koka musu. Duk wani bala'i aka kirkira kuma al'umma sai da ta yadda. Duk wani abu da ake ɓata shaksiya da ɗan adam sai da aka kage ta a wannan lokaci, kuma al'umma ta yadda. Ƙarshe ma sun yadda ma Imam Ali ba ma musulmi ba ne all gaba ɗaya. Shi yasa ma da aka sare shi a masallaci suke cewa uban waye kai shi masallaci shi da ba musulmi ba. Jama'a, ku duba irin wannan sunna da ke gudana. Uban waye kai shi masallaci shi da ba musulmi ba? To wannan qadiya ta yi girma, ta yi gauri sosai dangane da abin da ya shafi haƙƙin Imam Ali alayhi salam. To yana cikin wannan hali da yake cikin raɗaɗin wannan masifa, sai ya mafarki da manzon Allah daidai wannan lokaci. Yana ganin manzon Allah sai yake kai masa kukan wannan yanayin da al'umma ta saka shi a ciki. Duk yadda yake da Annabi Muhammad, an ce bai da wata alaƙa da shi, bai da wata alaƙa da Annabi Muhammad kwata kwata. Munafiki ne, zindiki ne shi, ya ma shigo musulunci ne da ƙoƙarin kashe annabi, kaza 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 kaza. Duk ba zargin da ba a wa Imamu na Ali alaihi salatu wassalam ba, kuma ka yada al'umma, kuma ta yadda ya rayu haka da shi da zuriyarsa gaba ɗaya suna cikin musiba da masoyansa. Amma in kana son sai ce maza, in ka ce kana son sai ce Ko dutse ne ce yana son mu ba sai an jarabe shi da makiya. Ko dutse da zai furta shi masoyin Ali ne, to a gari sai an mai da shi abin kyama. Imam Ali ya ce to na kai kukan wannan halin da nake ciki wajen kakan kaɗin da na gan shi a mafarki, yake gayawa Imam Hassan alaihi azkar salatu wassalam. To shine sai yake ce masa abin nan, shakautu ilaihi ma ana fihi mina abin da ya shafi zulli, yawwa gurin ne ma ana fihi mina tazalluli wal adha min hadhihi al umma, daga wannan al'umma da muke a cikin ta, wannan al'umma tamu, wannan al'umma da muka kawo sako ta ji sako ta hannunmu, halin da nake ciki na miƙa masa kuka. Fa qala li, sai kakan naka ya ce mini udu alaikum, a gani ko ina addu'a a gare ku. Fa qultu, sai ya ce Allah abin nan, fa qultu Allah abadil bi sharran minni, abadilhum bi sharran minni. Yace mini in yi addu'a akan ita al'umma. An lura? Sai ya ce, sai na ce Allah ya Allah abadilhum bi sharran minni, ka canza wannan al'umma da mafi sharri daga gare ni. Sun ce ni sharri ne a kansu, to Allah ka canza musu da mafi sharri da ni. Wa abadinni bihim khairan minhum, ni kuma ka canza mini da mafi alheri da abin da ya shafi su wa'annan mutanen. Faƙala, sai ce qad istajaba Allahu du'aaka, sai manzon Allah ya ce mini to addu'a ta amsu. Wannan mutum haɗu da manzon Allah ne a mafarki, ya gaya masa halin da al'umma suka sa, sai ce ka yi addu'a ga al'umma. Sai addu'a ya ce Allah ka canza wa mutanen nan, nufi na suke da sharri, to Allah ka gwada musu sharrin, ni kuma Allah ka karɓe ni ka gwada mun alherin ka, ka haɗa da alherin da ya fi tunanin su. Sai manzon Allah ya ce masa to an karɓa wannan addu'ar taka. To shikenan sai ya zama tana cewa wannan batu ne yake gaya wa Imam Hassan. Sai ya ce mini wa sayanquluka ilaina ba'da salasin, kuma za a kawo ka wajen mu nan da kwana 3. In ji manzon Allah sai ya ce masa za ka zo wajen mu nan da kwana 3. To a wannan daren da ya mafarki da manzon Allah, a wannan daren ne fa Ibn Muljam la'natullah alaihi ya sari Imam Alaka a wannan daren. To shine kuma nan da aka cika wannan kwanan 3 nan da zai shahada da sara kwana 3, to sai yake gaya sai Imam Hassan wannan batu cewa na ga yanda muka yi da kakanka a mafarki, na kai masa kukan halin da nake ciki, abin da al'umma ta saka ni ciki. Ya ce to shikenan in yi addu'a, na yi addu'a, kuma ya ce an karɓa addu'a ta, nan da kwana 3 zan tafi wajen su. To shikenan sai ya ce abin nan wa qad madat as-salasa, kuma yanzu ai kwana 3 ta yi daga zara na zuwa yanzu, yake ga Imam Hassan, kuma kakan ku bai ƙarya. To saboda kaga tunda kwana 3 nan ta cika, dole ne in ba kwana da ku a matsayina na wanda nake da suka da imani da yaƙini da magana da Annabi Muhammad ya gaya mun, inji Imam Ali. Yace ya Aba Muhammad, ya Aba Muhammad, yana nufi da Imam Hassan kenan, haka yake cewa da Imam Hassan. Yace usika bi Abi Abdullahi khairan, ina maka wasici da Husaini alheri. Usika bi Abi Abdullahi khairan. Ka duba ba a lokacin ba Imam Hassan shine wasiyin Imam Ali, amma yace ina maka wasiya da Abi Abdullahi a kula da shi ta alheri. Kaga tun daga wannan gudun kudarsa kowa ya sani, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani, ya bada tarihi tun kafin, tun da aka haifi Imam Hussein alaihi salatu wasallam, manzo Allah ya batun qadiyar da ta faru da shi. To yanzu ga Imam Hussein shi ma yana cewa da Imam Hassan halifansa cewa ina maka wasici da Abi Abdullahi khairan, alheri tsakanin kai da Abi Abdullahi. Fa antuma minni wa ana minkum, ku daga ni kuke, ni ma daga ku nake, inji Imam Ali alaihi salatu wasallam. Sun maltabata ila auladihi alladhina min ghairi Fadima. Bayan ya gama wannan batu da Imam Hassan a madadin ɗakin Sayyida Zahara, sai kuma ya juya sauran ƴaƴansa wanda suke a min gairi Fadima, wanda ba Sayyida Zahara ta haife su ba, alaiha salatu wassalam. Wa ausahum, shi ma ya musu wasici ƴaƴan wani ɗakin da ba ɗakin Sayyida Zahara ba, cewa Allah ya khalifu aula da Fadima, kar su saba wa 'ya'yan Fatima duk halin da suke ciki, ko mun wahala ko mun kunci, su kasance suna tare da 'ya'yan Fatima salamullahi alaihim ajma'in. Ya'ani Al-Hasan wal Husain, yana nufin Hassan da Husaini. Shi yasa su kamar Abul Fadl Abbas ba sa kallon Imam Hassan ko Imam Husaini a matsayin yaya, a matsayin jagora suke kallon sa.
Gaba ɗayansu duk wanda ya zo zai ce musu ya maulana. A gani ko? Ba sa ce musu ya ɗan uwana, a sai dai ya maula. A gani ko? To sai yake ce mana yana nufin Hassan da Husaini. Sun maƙala a ahsanallahu lakum al'aza, yace shi da kansa ma yake cewa Allah ya kyautata muku ta'aziyya. Shi da kansa yake musu ta'aziyyar kansa da kansa. Tafiya zan yi, amma ina muku ta'aziyya kaina da kaina. Ahsanallahu lakumul aza, Allah ya baku haƙuri. Illa wa anni munsarifun, face ni cewa mai tafiya ne ankum gabarinku, fi lailati hadhihi, a wannan daren zan tafi in baku. Walahiqun bi habibi rasulillah, kuma yau zan haɗu da masoyina manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kama wa adani, kamar yadda ya min alƙawari, yau za mu haɗu da shi, ku yi haƙuri. Summa ughma alai, sannan sai Imam Ali ya ƙara suma ta fuskacin wannan motsawar wannan guba da take sa'atan zuwa wani lokaci. Wa afaqa, sai ya ƙara farkowa. Wa ƙala, sai ya ce hadha rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Yace wannan, ya ce musu ga annabi Muhammadu. Yana farka daga zuma sai ya ce ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wa kullum yaquluna ajil qudumaka alaina, maza maza ka zo, maza maza ka zo wajen mu. Annabi Muhammadu da sauran annaba gaba ɗaya suna cewa kai maza maza ka zo wajen mu. Yace fa inna ilaika, a abin da ya shafi mushtaquna, muna shauƙin ka ya Ali, kai maza ka zo wajen mu. Yana farkowa daga wannan suma, abin da yake faɗa su Imam Azan kenan. Thumma adara ainihi fi ahli baiti, sannan ya zuba ido kan iyalan gidansa, yake kallon kowa ɗaya bayan ɗaya, yake kallon kowa ɗaya bayan ɗaya, ya kalli kowa. A gani ko? Wa ƙala, sai ya ce astaudi'ukumullah jami'an, ina muku, ina haɗa ku da Allah, ko ina ba ku haƙuri da Allah gaba ɗayanku. Ya ce saddadakumullahu jami'an, Allah ta'ala ya daidaita ku gaba ɗayanku. Hafizakumullahu jami'an, Allah ya tsare ku gaba ɗayanku, inji Imam Ali. Allahu khalifati alaikum, Allah shine halifa na a cikin ku. Wa kafa billahi khalifa, Allah ya ishe ni, Allah ya isa a ce shine halifanka. To Allah ya wadatar da ni, Allah ya kula mun da ku, saboda ya san me yaya suke a cikin al'umma. Ka gani, ya san yaya suke a cikin abin da ya shafi al'umma. Imam Ali alayhi salatu wassalam, ka gani ko, ya san matsayin da zai zama tana cewa an saka su a bayansa. Ya ce to Allah ne halifa na a cikin ku. Yanzu mutum ya auna ya gani ko a sunnar Allah, ga jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da awa, yana da mabiya nagartattu, duba halin da aka saka su yanzu a ciki. Yanzu muƙaddara a ce inda fatan da jahiliya da yahudawan duniya suke yi zai yiwu, abin da suke so su yada akan Malam Yakubu ya karbu a cikin al'umma yanda suke kinsa su wa'annan na yanzu, ya zama a ce kowa ya karɓi wannan abin, Malam Yakubu ya kasance haka da shi da zuriyarsa, ya kake tsammani nan gaba kaɗan da shi da zuriyarsa? Fatan su kenan wannan, duk wannan sassaƙar da ake da zagaye-zagaye da ake, fatan su shine sai mai da Malam Yakubu fiye da yadda Imam Ali ɗin ya kasance bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Waɗannan mutanen duk da suke wa'annan abubuwan da suke a yanzu, a gani ko, ga aya nan ai kan Sheikh Muhammad Mahmud Turi, a gani ko, a wannan kadiyar ta mutu ɗan kwanakin nan, wancan mutumin da yake batun ga matakin da za a ɗauka a kai na har maganan malama Maimuna sai da yi. Ban kawo maganan malama Maimunan ba, amma har da maganan malama Maimuna sai da yi, da kuma tashadidi akan maganan musamman dai Malam Yakubu. Ya tsani Malam Yakubu, duk wanda za su zauna da shi sai ya kawo magana ta ɓata Malam Yakubu a bakinsa, sai ya ce yau jagora ya ce masa kaza akan Malam Yakubu. Akwai masifar da ta wuce wannan? Duk wanda za su keɓe da ya sai magana sai ya ce jagora ya ce masa kaza dangane da Malam Yakubu. Wannan taɓewa ce ai, hasara ce. To mawqif ɗin da suke so su ajiye Malam Yakubu kuma nan ala sunnati rasulullah, ala sunnati awliya illa, duk ma abin da ya faru dai daɗa bisa sunnan Allah ne. To amma dai kamata a ce mutum ya kasance yana da hankali da riƙe amana. A gani ko, kamata a ce mutum yana da hankali da riƙe amana ta abin da ya shafi jagoranci. To yadda ka ji ɗin nan haka haka suke ta tsatsarawa. To kun ji irin yanayin halin da Imam Ali yake. To sai ke cewa ina muku ban kwana, Kuma ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya daidaita al'amuran ku, ya kuma tsare ku, ya zama khalifa ta a cikin ku. Ya wadatar mu ne kasance Allah shine khalifa ta a cikin ku. Sannan sai ce sun maƙala, sai ce wa alaikumus salam ya rusulu rabbi. Sai yana faɗa masa haka, su yana lissafa masa wannan magana, ya gama masa addu'a, sai suka ga ya ɗaya kai kuma ya ce wa alaikumus salam ya rusulu rabbi. Yana amsa sallama, ya ce ya ku yan aikan Ubangiji na, wa alaikumus salam. Kaga sun mun sallama daga duniyar da sunan ba sa ji, amma shi ya amsa sallamar masu ɗaukar rai, ya ce wa alaikumus salam ya rusulu rabbi. Sun maƙala limithil hadha falyamal al'amilu. Yace da Imam wa alaikum salam ya rusul rabbi, sai ce limithli hadha, ma'ana irin wannan ranar, falyamal al'amiluna, kowa ya je aiki cikin ku, saboda irin wannan kowa wannan ranar za ta zo masa. Ka gani ko? Sai ce inna Allaha ma alladhina taqaw, haƙiƙa Allah yana tare da waɗanda suke bisa taqawa, ma'ana suka bi Allah abin da ya ce a yi suke aikatawa iya iyawan, suka bi Allah abin da ya ce a bari suka bari iya iyawansu. Wallazina hum muhsinun, wanda suke bauta Allah kamar suna ganin Allah. Wa arraqa jabinahu, sai goshin Imam Ali ta ƙara kirbewa da gumi. Wa huwa yadhkurullaha kathiran, yana ambatan Allah sosai. Wa ma zala yadhkurullaha kathiran, bai gushe yana ambatan Allah ba da sosai. Wa yatashahadu shahadataini, yana yin kalmar shahada nan guda biyu, yake cewa ajar, yana cewa ajarakumullah, yana kalmar shahada yana cewa Allah ya girmama ladanku. Summa istaqbala alqibla, sai aka ga Imamu Ali ya dawo ya kalli alqibla, ya juya ya dubi alqibla. Wa ghammada ainihi, sai ya rufe idanunsa. Wa mudda rijlaihi, sai ya miƙe ƙafafunsa, ka gani ge, wa yadihi, da hannayensa. Wa qala, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Da ya faɗi wannan kalma, yake summa qada nahbuhu, sai Allah ta'ala sai a karɓi ran Imamu Ali alaihi salatu wassalam. Sai ke cewa ai sai suka shiga wajejen da su aka kama kuka gaba ɗaya, ana cewa wa imamahu wa sayyidahu wa shahidahu wa mazlumahu.
Allahumma.
Fa inda zalika sarakat Zainab bintu Ali alayhi salatu wassalam. A daidai wannan lokaci sai da Zainab yar Imamu Ali alayhi salatu wassalam ta fashe da kuka da ƙarfi, wa Ummu Kulsum da Ummu Kulsum suka fashe da kuka da ƙarfi, wa jami'i nisa'ihi, da gaba ɗayan matan Imamu Ali alayhi salatu wassalam. Wartafa'at sayha fil baiti, sai ya zama tana gidan gaba ɗaya da gundume da kuka gaba ɗaya. Fa alima ahlul Kufa, mutanen Kufa nan sai gane cewa anna amiral mu'minin alayhi salatu wassalam qad qubida, haqiqa Imam Ali ya rasu. Fa aqbala rijal wan nisa, maza da mata suka fuskanto gidan Imam Ali alayhi salatu wassalam, yufra'una afwajan afwajan, suna kowanne cikin ɗimuwa da rikicewa, gungu gungu ana shigowa gidan Imam Ali alayhi salatu wassalam. Wa sahu sayhatan azimatan, aka yi kururuwa a gidan Imam Ali, kururuwa mai girman gaske. Fartajjatul Kufa bi ahliha, Kufa ta girgida da mutanen Kufa gaba ɗaya a wannan rana. Wa kathural buka'u wan nahib, da kuka da kekeci yawaita a cikin garin Kufa a wannan rana. Wa kathural dajiju, da kakaci na kuka, bil Kufa, a cikin Kufa, wa qaba'ilaha, da kewayen Kufa, kabilolin ta gaba ɗaya, wa dauruha, da zagayen Kufa gaba ɗaya, wa jami'i a qatsariha, da dukkanin sasannin Kufa, ko ina ka zagaya kuka ake a wannan rana na shahada Imam Ali alayhi salatu wassalam.
Wa kana zalika, wannan wuni sai ya kasance ka yaumi ma tafihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallam, ya kasance kamar ranar da manzon Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyalan gidansa tsarkaka, ya shahada. To wannan shine ana akalla yar shimfiɗa da za mu yi akan abin da ya shafi shigowar Muharram ɗinmu ta wannan shekara. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki jagoran mu Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah, ya kuma ƙara taimakawa Sayyid Khamenei, ya ƙara ba shi kariya da nasara da ɗaukaka da cikan buri akan wannan al'amari da yake faruwa. Ƙasar Isra'ila da Amerika, Allah ya sa tafiya kenan, alfama annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Kuma Allah ta'ala ya tabbatar da farkawa da al'ummar mu ta a yanzu, ta gane ina addini yake, ina ma'abuta addini yake, ya tabbatar da wulayan mu da wulayan waɗanda suka farka a yanzu zuwa ga wannan al'amari. Allah ta'ala ya kasance shine ƙarshen rayuwar mu, ya rayar da yanda ya rayar da mu a cikin wannan al'amari, Allah ta'ala ya sa a cikin sa ne rayuwar mu za ta tafi, alfarma annabi da iyalan gidan tsarkaka. Maƙiya da suke shiryo kulle-kulle daga waje da cikin gida, Allah maɗaukakin sarki ya yi mana maganin makircin su, ya gwada musu abin da ba shi suke so su gani tattare da mu ba, kar ya gwada musu abin da suke son gani tattare da mu. Allah maɗaukakin sarki, muna tawassuli da Imam Hussein alaihi salatu wassalam da mahaifin nan nasa da yanzu muka gama batun wasici da yayi da Imam Hussein. Allah ka jibirci al'amarin rayuwarmu da rayuwar 'ya'yanmu da matanmu. Allah maɗaukakin sarki, ka hore mana ma'una ta rayuwa. Allah ta'ala ka raba mu da talauci, wanda ka jarabce shi Allah ta'ala ka yaye mana, alfama annabi da iyalan gidan tsarkaka. Ka dafa wa rayuwar mu, duniyar mu da lahirar mu, alfama annabi da iyalan gidan tsarkaka. To wannan shine shigowar mu watan abin da ya shafi Muharram. Ba muna miƙa ta'aziyya zuwa ga manzon Allah da Imam Ali da Sayyida Zahra da Imam Hassan da zuwa imma gaba ɗaya a ra'ashin sahib al-asr wa zaman, arwahuna lahu fida. Muna miƙa ta'aziyya zuwa ga waliyan amrul muslimin Sayyid Ali al-Khamenei. Muna miƙa ta'aziyya zuwa ga Maulana Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashabi al-Husayn. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To insha Allah za mu yi da zango a nan.